بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Alhamis, 27 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 20 daidai. Mala ya ce babun ma ja'a fi taghlidhi, ma ja'a min at-taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idza abadahu. Babun da yake bayani akan kausasa harshe da shari'ar musulunci ta yi game da wanda ya bauta wa Allah. Akwai wajajen da Allah ya ce a yi masa bauta, akwai wajajen da ba a bautar Allah a wajen. Daman bautar wani Allah ko ma to, amma bautar Allah ɗin ita kanta ba kuma a ko'ina ake yin ta ba. Domin akwai wajen da in kana bautawa Allah a wajen, gashi dai Allah kake bautawa, to amma ƙirs ya rage ka koma bautar wani Allah. An fahimci wannan? Da haka dole ne mu sani ibada da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana, shi yake gaya mana ga yadda za mu yi ta, ba kankin kanmu muke yi ba, ba yin gaban kanmu muke yi ba. Kuma shi zai gaya mana ga yadda za a yi, ga inda za a yi, ga lokacin da za a yi, ga yanayin yadda za a yi. Idan mutum ya cika wannan, to shine ya tabbata cikakken bawa ga Allah, ya miƙa wa Allah wuƙa da nama, baya yi sai abin da Allah ya ce ya yi, baya yi sai a inda Allah ya ce ya yi, baya yi sai yadda Allah ya ce ya yi. Ina fata an gane. Malam ya ce fi sahihi, hadisi ya zo cikin sahihil Bukhari, ana Aisha, daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. Anna Umma Salama, Nana Aisha ta ce haƙiƙa Ummu Salama, Ummu Salama ɗaya daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce matarsa ta biyu da ya aura. Lokacin da Nana Khadija ta rasu, Annabi ya ɗauki lokaci bai yi aure ba, sai kuma ya shiga neman Aisha. Kafin a kai ga ɗaura auren Aisha kuma ana tsaka da nema, sai kuma ya auri Ummu Salama. Da haka Ummu Salama ita ce matarsa ta biyu. Sunanta shine Hindu bintu Abi Umayya, amma an fi kiranta da Ummu Salama. Salama ɗin ɗaya ne daga cikin ‘ya'yanta, sai ake mata alkunya da shi, ake cewa uwar Salama. Kuma ita ce mata Annabi ta ƙarshe da ta rasu a duniya. To Nana Aisha take ba da labari, ta ce haƙiƙa Ummu Salama zakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kanisa, ta ba wa Annabi labarin wata coci. Domin ita Ummu Salama tana daga cikin waɗanda suka musulunta a farko-farkon musulunci, ita da mijinta Abu Salama. Tana daga cikin musulmin farko da ake ta'azabtarwa a Makka, wanda Annabi ya umarce su su yi hijira su tafi Habasha. To Habasha kuma a lokacin ƙasar Kiristoci ce. Da haka da ta je ta ga manya-manyan coci-coci a Habasha. To shine da ta dawo sai take bawa Annabi labari bayan sun yi aure, dan lokacin da ta yi hijira zuwa Habasha da mijinta da aurenta. Daga baya ne bayan an dawo mijin nata ya rasu, bayan ta gama ta kaba kuma Annabi ya aure ta. To shine take bawa Annabi labari na abin da ta gani lokacin da suka yi hijira ita da mijinta da musulmin farko zuwa Habasha. Ta ga wata gingimemiyar coci, ra'atha bi ardil Habasha, wacce ta ga cocin a ƙasar Habasha, wa ma fiha min as-suwari, kuma ta ga irin hotunan da ke cikin cocin da kuma irin zane-zane da aka yi iri daban-daban da butum-butumai da aka sassaƙa, wanda wannan ɗabi'a ce ta coci, ko dai ka ga manya-manyan zane ko kuma ka ga manya-manyan fastoci, posta-posta na hoton waɗansu shehunnan Kiristoci, kai ko ma ka ga gumaka.
Kaga gunkin mace ɗauke da ɗa, a ce maka wai annabi Nana Maryam ce take ɗauke da Annabi Isa. Kaga gunkin wani ƙato, gashi ya saukan masa ƙirji ko ya saukan masa kafaɗa, sai a ce wai wannan shine Annabi Isa. Kila ma kaga gunkin wani abu mai kamar mutum mai kamar tattabara da fuka-fukai guda biyu, sai a ce maka wai mala'ika ne. To duk irin wannan abubuwan tuntuni akwai su a Kiristanci, ana yi. Ana yi ba wai dan addinin ya zo da shi ba, lalatattun addinin, 'yan bid'ar addinin su suka kirkire shi. Allah bai turo Annabi Isa da wannan ba, kuma a cikin addinin Nasaranci babu wannan. Da haka bid'ar Kiristoci ce yin hotuna a cikin masallatansu, bid'ar Kiristoci ce yin gumaka a cikin masallatansu. To kuma aka samu wasu musulmi sai suka aro. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. Ka tarsa a inda za ka yi aro sai a wajen lalatattun Kiristoci, ina ma a wajen na gargarin. Yasa Allah yake tona wa Kiristoci waɗanda suka saki hanya ta daidai asiri, ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Akwai abubuwa da yawa da suka kirkira, ba mu muka dora musu ba, ba mu muka dora musu ba. Daga ciki akwai ire-iren waɗannan abubuwa, wanda wannan yana daga cikin dalilan da yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yadda aka gayyace su coci ko taro a coci ba sa shiga. Saboda me? Saboda akwai gumaka a coci, akwai butun-butumai. Al-Imam al-Asram ɗaya ne daga cikin yaran Sayyidina Umar, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani ya kawo a cikin littafin Adabuz Zafaf fi Sunnatil Mutahhara, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya je masallacin Qudus, yankin Falastinu kenan inda ake ɗauki ba daɗi a yanzu. Sayyidina Umar ya taɓa zuwa wajen dan ya karɓi kullun masallacin Qudus daga hannun Kiristocin lokacin. To Kiristocin sun zo sun nemi Sayyidina Umar ya zo cocin su dan ya yi musu waɗansu faɗakarwa, kuma dan musulmi su gane cewa a zauna lafiya babu faɗa. Kuma suka shirya wa Sayyidina Umar wata walima. Da aka gaya wa Sayyidina Umar, ya ce a mu ba ma shiga coci, inna la nadkhulu kana'isahum, a gaya musu mu ba ma shiga cocin su, min ajali tasawirin latifiha, saboda hotunan da ke ciki da butun-butumai. Yanzu idan muka shiga coci, ga hoton da ake cewa na ɗan Allah ne, ma'ana mun yadda Allah yana da ɗa kenan. Ga hoton da ake cewa mata Allah ce, ma'ana mun yadda Allah yana da mata kenan. Yace to ba ma zuwa wannan wajen. Wannan kuma ita ce sunna, wannan kuma shine koyarwar Annabi da sahabbai. Amma yau zaka ga lalatattun musulmi ko jahilan musulmi sai a gayyace su bukukuwa su tafi coci. Kaga wani wai har ya je taya Kiristoci wai happy birthday Yesu, ma'ana ya yadda Allah ya haihu. Domin Christmas da Kiristoci suke wai murnar ranar da Allah ya haifi da, wal iyazu billah. Ubangiji ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun. Saboda tantirancin su da rashin mutuncin su da rashin ta'idan su, har ta suke waladallahu, wai Allah ya haihu. Sai Allah ya ce wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke yi. A wata ayar ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Kirz ya rage sama ta yi rugurugu, ƙasa ta girgiza, su kashe duk wata halittar da ke tsakaninsu in an ce Allah yana da ɗa. Ma'ana sama ta ne wa Allah kishi, ƙasa ta ne wa Allah kishi, in an ce ya haihu ji suke kamar su kashe kowa, ba dan Allah yana hana su ba. To amma wai kai saboda lalacewa da sunan musulmi, wai ka je wannan bikin da ake cewa Allah ya haihu, wai kawai dan a ce wai a zauna lafiya da addini ɗaya ne, ƙarya ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini kaɗai a wajen Allah mai rijista musulunci ne, ko ka yi ko ka bari, ba dole. Amma ka ce duk addinai ɗaya ne, kai wa Allah ƙarya. Allah addini ɗaya turo na a kaɗaita shi da bauta, kar a sanya masa kishiya, kar a haɗa shi da kowa. Wannan shine abin da duk annabawa suka zo da shi, ba wani wanda bai zo da wannan ba. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Duk annabawa sun zo da tauhidi ne. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba yi da ɗa, ba yi da mata. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Daka Ubangiji ya zaɓo mana addini shine na musulunci, babu shirka, babu haɗa Allah da wani, babu sanya wa Allah kishiya subhanahu wata'ala. Ba dole ne sai kai ba, in ba za ka yi ba ka ja gefe. Amma ka ce wai za ka cakuɗa naman rago da naman alade wai duk a ci tare, wannan ƙarya ne. Wala tatabaddalul khabitha bit tayyib wala talbisul haqqa bil batil. Ina fata an gane. To da haka dai na Ummu Salama take gaya wa Annabi ta ga wata gingime miyar coci a Habasha kuma cike take da hotuna. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ula'ika, to ai irin waɗannan mutane da kike gaya min, idza mata fihim ar-rajulu salihu, ɗabi'arsu shine in mutumin ƙwarai ya mutu a cikin su, annabi ko wanda ba annabi ba, shehi ko waliyi, aw al-abdu salih, ko kuma bawa nagari, banau ala qabrihi masjidan, sai su zo su gina masallaci akan kabarinsa. Mana asalin gina masallaci wajen ibada akan kabari daga wa aka samo? Daga Kiristoci, ɓata garin Kiristoci ba na Garba. Ka koma tafsirin Suratul Kahfi, a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, a cikin Jalalaini kaɗai, Jalalaini kaɗai, Imamu Suyuti me ya fassara su waye waɗanda suka ce za su gina masallaci a makabartar Ashabul Kahfi da suka gano su? Imamu Suyuti ya ce al-kuffaru minhum, kafiran cikin Kiristoci ne wanda suka bijirewa Allah, suka sauka daga koyarwar Annabi Isa, suka sa kafa suka shure tauhidin da ya zo musu da shi. To abin takaici, da yawan musulmi a yau akan irin wannan hanyar suke, ba hanyar Annabi ba, ba hanyar Annabi Isa ba, hanyar kafiran Kiristoci, ɓata garinsu, waɗanda suka sauka daga kan koyarwar Annabi Isa. Sai ka je ka ga makabartu da gine-gine, duk makabarta an mata masallaci, kabarin shehu ne, kabarin wali ne, kabarin wani. Wannan haramun ne a musulunci. Sallah a irin waɗannan masallatan haramun ne, saboda su ke jayuwa zuwa ga a koma bautawa na kaburburan shehun nan. Domin bautawa Allah a gindin kabarin wani na iya ja ka daina bautar Allah ka koma bautarwa wani, kamar yadda muke gani a yau. Mutum ya je masallaci inda kabarin shehu wane yake, a madadin ya roki Allah sai ya koma roƙon shehin: "Shehu, ku ba mu kaza, shehu, ku yi mana kaza, shehu, ku ne da kaza." To yanzu dan Allah, Allah yake bautawa ko shehi? Shehi. Me ya ja? Saboda ya zo gindin kabarin shehin. Da haka min babu saddi zari'a, dan toshe kafar barna, musulunci bai yadda ba a gina masallaci a cikin me? Makabarta, akan me? Kabari. Ko a ɗauko kabarin a kawo cikin masallacin a ce za a binne wani a cikin kabari, haramun ne, musulunci bai yadda da wannan ba. Duk inda kaga wannan, saba wa Allah ne, saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah yake gaya Ummu Salama, ya ce wannan ɗabi'a ce ta Kiristoci, idza mata fihimur rajulu salihu aw al abdu salihu banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka suwar. Bayan sun gina masallaci akan kabarin ko a cikin makabartar, ko sun ɗauko kabarin sun kawo cikin masallacin, sai kuma su zo su bi masallacin da hotuna. Sai ka ga masallaci nan an yi hoton shehuwa ne, wancan an yi hoton shehuwa ne, wancan da barewa, wancan da damusa. Da haka haramun ne wannan, asali Kiristoci ke yin wannan. To bari ku ji mai gayya mai aiki zai faɗi sakamako. Sai ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Salama, kin ga masu irin wannan aikin su ne ashararan mutane a wajen Allah. In aka ce ashararai, mafi kaskanci, mafi mummunan makoma. Lafazin shirar jam'i ne na sharir, kamar kiram jam'i na karim. In aka ce kiram, manya, jam'in karim, mai girma ƙwaya ɗaya. Haka shirar, makaskanta, jam'i na sharir, makaskanci guda ɗaya. Daka wannan mummunar ta'ada, wannan mummunar ɗabi'a tana jawo wa mutum kaskanci da wulakanci da mummunan makoma a wajen Allah subhanahu wataala, domin ya buɗe ƙofar shirka. Wannan fa muna maganar in bai rikida ya koma bautar shehu ba, Mu ɗauka a masallaci ne wanda aka gina kabari a ciki ko wanda aka gina a cikin makabarta yake bautar ma Allah. Bai yi shirka ba ma, Allah yake bautawa, amma ga makomarsa. Saboda in shi yanzu Allah yake bautawa, to waɗanda za su biyo bayansa sai sun sauka daga layi. Kuma waye shata musu? Shi. Waye ɗora su? Shi. Wannan shi ne. Shi yasa mai sharhi ya ce inna ma kanu shiraral khalqi li'annahum dallu wa sannu liman ba'dahum al-ghuluwa fil quburi. Abin da yasa aka kira su da makaskantan mutane ko halitta, saboda sun bata kuma sun koya wa waɗanda za su zo bayan su wuce gona da iri game da sha'anin kaburbura na salihan bayi. To da haka manzo Allah ya ce ulaika sharrul khalqi inda Allah ko shirarul khalqi inda Allah. Yace fa haula'i jama'u baina fitnataini. Kun ga waɗannan sun haɗa tsakanin fitina guda biyu ne. Fitnatul quburi, fitinar kaburbura, wa fitnatul tamathili, da fitinar hotuna da butum-butumai. Hotuna na shehunnai, hotuna na malamai, sau da dama sukan batar da mutane. Da duk wani babban mutum da ake ganinsa da kima da daraja, shi yasa musulunci ya kausasa harshe akan hoto wanda za a zo a kankama a jikin bango ko a zana, kuma na wani mutum mai daraja mai kima a cikin al'umma. Sau da dama jahilai sukan koma bautawa irin waɗannan hotuna. Mafi karanci shine mutum idan ya ce in ya ji bakin cikin ya kalli hoton sai ya ji farin ciki. To kaga yana nuna maka cewa wannan shi ke kawo me? Farin ciki. Wanda kuma ba haka ba ne, Allah shi ke kawo farin ciki. Wani ya ce maka in da wannan hoton a jikin gida ko a jikin mota ba za ta yi haɗari ba, in a gida ne barayi ba za su shiga su yi sata ba. Kaga yanzu ya ba wa mai hoton ko hoton tasiri na tsarewa daga sharri, wanda kuma ba mai wannan sewa sai Allah. Kamar yadda muke faɗa muke nanatawa. To da kaga wannan sharri ne guda biyu da su waɗannan mutane suka haɗa, kuma shi annabi yake so ya toshe kafarsa a cikin al'ummarsa da ya faɗi wannan maganar. Da ka a hirɗinmu da gina masallatai a cikin makabartu ko binne mamatanmu a cikin masallatayya, addinin musulunci ya hana, haramun ne. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, ba wai Ibn Abdul Wahhab ne ya kirkire shi ba. In ka je Bukharin gidanku akwai shi, kuma tun ba a haifi Ibn Abdul Wahhab ba da sama da shekara 1000 ake karanta hadisin. Duk malaman musulunci sun san shi, sun yi magana a kansa. Shi yasa za mu tsatsakuro wasu daga cikin maganganun magabata akan irin wannan, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i da makamantansu. Yace walahuma, ya zo cikin Sahihil Bukhari da Muslim, anha, daga dai uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da cutar ajali ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana annabi ya fara rashin lafiya, kuma rashin lafiyar da bai tashi ba. To a wannan rashin lafiyar da annabi bai tashi ba, wannan abin da za mu karanta ya faru. Aisha ta ce ɗafiƙa, sai annabi ya ci gaba, ya tsarahu khamisatan lahu ala wajihi, sai ya ɗauko wani bargonsa mai roɗi-roɗi sai ya rufe fuskarsa da shi. Idan ciwo ya yi ciwo, zafin ciwo ya taso mai, sai ya ɗauko bargonsa mai roɗi-roɗi sai ya rufe fuskarsa da shi. Kalmar khamisa kisa'un lahu a'lam, tufafi ne mai roɗi-roɗi kamar bargo ko luru ko gwado. Da haka Aisha ta ce annabi yana cikin cutar ajali, ciwon da a cikinsa ya rasu, bai tashi ba daga shi. Idan zafin ciwo ya motsa masa sai mu ga ya rufe fuskarsa da bargo. Fa idza gatamma biha, in ciwon ya ɗallafa masa, kashafaha, sai ya ya fuskarsa ya cire bargon. Fa qala, sai kuma ya ce wa huwa kazalika, yana cikin wannan yanayin. Amma sai ka ji ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙe kaburburan annabawansu sun mai da su masallatai. To me yasa annabi yake faɗar wannan a wannan yanayi? Ma'ana ya mana hannunka mai sanda, shi in ya rasu kar a yi masa haka, kar a mai da kabarinsa ya zama mai masallaci. Haramun ne yin haka, domin wanda suka yi haka cikin al'ummar da ta gabata ya ce Allah ya tsine musu, kuma Allah ba ya tsine musu ba ne dan sunansu Yahudu ko sunansu Nasara, ya tsine musu ne dan aikin su. Shi yasa annabi yake nuna aikin, kar ku yi dan kuma kar tsinuwar ta shafe ku.
Nana Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u. Hikimar da ta sa annabi yake faɗar haka dan yayi mana hannunka mai sanda, ya tsoratar, ya tsawatar daga abin da su Yahudawa da Nasarawa suka yi ga annabawansu. To shine al-Imam al-Qurtubi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya, mai littafin al-Jami'u li ahkamil Qur'an, littafin tafsiri. Yayi littafin Ikmalul Mu'lim fi sharhi sahihi Muslim. Qurtubi yayi wannan littafin. Al-Imam al-Maziri yayi al-Mu'lim fi sharhi Muslim, shi kuma Qurtubi yayi Ikmalul Mu'lim fi sharhi sahihi Muslim. To a cikin Ikmalul Mu'lim Qurtubi yake sharhin wannan hadisi, ya ce fi ma'anar hadis, abin da hadisin yake nufi, wa kullu zalika liqat'i zari'ati al-mu'diya ko mu'addiya ila ibadati man fiha. Duk fa abin da yasa annabi yake wannan dan ya toshe hanyar da take kaiwa ne zuwa ga bautar wani Allah. Domin daga bautar Allah a gaban hoton wane sai ka zarme ka koma bautawa wane. Daga bautar Allah a gindin kabarin wane sai ka zarme kana bautawa wane. Daga bautar Allah a gaban butun butumin wane sai kuma ka koma kana bautawa wane, ka sani ko baka sani ba. Yace kama kana sababu fi ibadatil asnami, kamar yadda wannan shine asalin abin da ya jawo bautar gumaka duniya. Asali duk wani gunki da ka sani a duniya, idan ka je ka tambayi tarihinsa, wani mutumin kirki ne na gari salihi, da ya mutu shikenan sai aka yi hotonsa. Tun ana kallon hoton ana tuna shi sai aka dawo ana bauta masa. Duk wani gunki da ka sani a duniya wannan shine tarihinsa. Ba wani mutumin banza da aka yi hotonsa aka yi masa bauta, duk mutanen kirki ne. To abin da wannan yake nuna maka sharrin da ke biyo baya na hotunan mutanen kirki a cikin al'umma, yadda suke batar da su, kamar ya gusa, kamar ya uka, kamar nasara. Mun faɗa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, duk mutanen kirki ne, amma da suka mutu shedan ya zo ya zuga ƴaƴansu, ku yi hotunan su ku rinka tunawa da su. Daga hoton ya ce to ku ɗauko ku sawo su masallaci, dan in ku rinka ganin su ku rinka samun ƙarfin gwiwa wajen dagewa wajen bauta. Tun ana nan ana nan wayannan suka mutu, sai ya zo ya zuga jikokin ya ce to ku dawo da su alƙibla, ku rinka kallon su, in kuka yi addu'a su sai su rinka miƙa wa Allah suna isar da ita. Ana nan ana nan sai ya dawo a madadin masu roƙi Allah sai suke roƙon su. Wannan shine sanadiyar da yasa Allah ya turo Annabi Nuhu duniya, ya zo ya azun shekara 50,000 dan ya goge wannan barnar, amma har ya mutu bata gogu ba. Domin sharrin shirka in ta dasu a zukatan mutane, to shekara 1000 ma ba ta iya goge ta. Sai ka dasa shirka a shekara ɗaya, amma wa'azin shekara 1000 ya kasa canja ta. Kuma duk wanda ya wannan shirka sai ka ɗauki zunubin a wajen Allah, dan kai ka koya masa, kai ka ɗora shi akan keken ɓera. To kaga Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan. Imam al-Qurtubi yana daga cikin daɗaɗɗun malaman musulunci. Ba magana ake ta Ibn Abdul Wahhab ba, ballantana ka zagi Ibn Abdul Wahhab. Ba shi ya kashe zoman barataya aka bashi. Idan ana magana irin waɗannan abubuwan sai mutane su rinka jin kamar sabon abu aka zo da shi, ba ma addinin musulunci ba. Wannan shine asalin addinin musulunci. Muka lulluɓe shi da al'adu, muka lulluɓe shi da son zuciya, yau har muke kallon musuluncin da wata kama. Yau har mutum sai ya kira wani Allah, kana musulmi kuma ka rinka jin ba wani abu ba ne, ai musulmi ne, ai yana la ilaha illallah. To ƙarya ne, wannan ba shine musulunci ba. La ilaha illallah ba za ta taɓa yiwa kana yin ta kana kiran wani Allah ba. La ilaha illallah abin da take nufi babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Da haka musuluncin gaskiya babu shirka, musuluncin gaskiya babu bautar shehunnai ko waliyai, musuluncin gaskiya Allah kaɗai shine abin bauta. To da haka wannan shine. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce walaula zalika ubriza qabruhu. A Nana Aisha kai tace walaula zalika, ba dan gudun haka ba na mai da kabarin annabi ya zama masallaci, tace la ubriza qabruhu ko ubriza qabruhu, shi ma da an fito da kabarinsa zuwa makabarta, ma'ana da an binne shi cikin makabarta inda ake binne kowa da kowa. To amma me yasa aka ki a binne annabi a makabarta, aka binne shi a gidansa? Saboda gudun kar ai masa haka. Da haka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance a yanzu gidansa ne, ba masallacinsa ba ne. A ka'idar Yadda abin yake, gidan Annabi manne yake da masallacinsa, katangar su ɗaya ce. Daga masallacin Annabi kana hango ɗakin Nana Aisha, daga ɗakin Nana Aisha kana hango cikin masallaci. Da haka shi kuma manzo Allah a ɗakin Nana Aisha ya rasu, kuma a nan aka binne shi. Kuma daman sunna ce ta annabawa, ba wai shi kaɗai ba, duk wani annabi inda ya mutu a nan ake binne shi, ba a ɗaukar su a kai su ko ina su. To Nana Aisha take cewa na daga cikin dalilan da yasa shi annabi ba a fitar da shi an kai shi makabartar Baki'a ba, wanda duk wanda ya san Madina ya san kuma ga masallacin Annabi ga makabartarsa a gefe, amma kuma ba a ɗauke shi daga gidansa inda ya rasu an ƙarasa da shi makabarta ba, duk da kusanci, dan gudun kar a yi masa haka. Malamai suka ce duk da sahabbai ba za su yi haka ba, amma 'yan baya ake gudu, 'yan baya ake gudu. To a yau ɗin ma da annabi baya makabarta yana gidansa, an tsatsare an kekkewaye da askarawa, kaga yadda ake ɗauki ba daɗi da mutane. Ƙa'idar fa idan ka je kabarin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka shiga za ka yi sallah ne a masallaci, tahiyatul masjidi. To sannan sai ka zo wucewa ta ƙofar ta inda manzo Allah yake kwance, ƙofar ɗakin Nana Aisha, sai kai masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Kadai abin da addinin musulunci ya ce ayi kenan, kadai abin da sunna ta koyar ayi kenan, sai ka wuce. Babu magana ka tsaya ko kai wani baitin waƙa, babu magana ka tsaya ko kai wata addu'a, ba a yi. Bai ce a yi ba, sahabbansa ba inda zaka je. Da haka addinin musulunci yana buƙatar dole ne a karantar da mutane shi su san hakikaninsa, ba wai yadda suka tashi suka ga ana yi a garuruwansu ba, saboda al'adu sun riga sun ɓata addini, shirka ta shiga addini, da yawan abubuwan da addinin ya ce kar a yi, yau wasu sun mai da shi ma a wajensu kamar shi ne addinin. Nana Aisha ta ce ghaira annahu khashiya, an karanta khushiya, sai dai fa cewa shi annabin ne ya tsoraci ayyuttakhadha masjidan, a mai da kabarinsa ya zama masallaci. Shi yasa ya faɗi in ya mutu a bashi a inda yake, su annabawa in suka mutu ba a ɗauke su daga inda suke a binne shi a nan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya girmama Nana Aisha, ya karɓi rayuwarsa a ɗakinta. Aisha ta taɓa yin mafarki cewa wata ya faɗo ɗakinta da taurari guda biyu. Sai ta je ta gaya wa mahaifinta Sayyidina Abubakar, domin Abubakar ya samu tirenin na sanin fassarar mafarki a gaban Annabi. Sau da dama idan aka yi wa Annabi tambaya akan fassarar mafarki, Abubakar yakan ce, ya ma'aikin Allah, ƙyale ni in fassara, sai ya ce gwada. Da ka shi ya masa tirenin, Abubakar gwanin sanin fassarar mafarki ne. To shine Aisha da ta yi wannan mafarkin wata ya faɗo ɗakinta da taurari guda biyu, sai ta je ta gaya wa babanta. Da ya ji sai ya ki fassara mata, sai ya shiru ya ƙyale ta. Sai da Annabi ya rasu aka binne shi a ɗakinta, sai ya ce Aisha zo. Da ta zo sai ce to ga ɗaya daga cikin fassarorin mafarkinki. Ma'ana manzo Allah shine watan da zai faɗo ɗakinki, ma'ana zai rasu a binne shi a ɗakin. Sai mata shiru, daga nan bai ƙara cewa komai ba. Ta ce ni kuma sauran fassara sai daga baya na gano taurari biyun da suka biyo baya, ashe shi Abubakar ɗin ne da Umar. Daga baya Abubakar ya rasu, shi ma aka binne shi a ɗakin Aisha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Umar ma ya rasu, sannan shi ma aka binne shi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk a ɗakin Aisha. To wannan abin ko shakka babu ka san kaddarawa ce ta Allah. Abinda wannan saƙon yake nunawa, yadda manzo Allah ya rayu da waɗannan gwarazan abokai nasa guda biyu, masoyansa, duk zurintsi, duk daɗi, duk wuya. To haka da ya rasu suka rasu, Allah ya kaddara kuma su sake haɗewa a waje ɗaya su kwanta tare da juna. Kai ka san in Allah bai yadda da haka ba, hakan ba zai faru ba. In ba dan Allah ya yadda da Abubakar a matsayin abokin Annabi ba, makusancinsa, Umar abokinsa makusancinsa, da wallahi Allah ba zai bari a haɗa su a waje ɗaya ba. Shi yasa Alfaza zai ce salamun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Amincin Allah ya tabbata ga kabarin Muhammadu da kabarin Abubakar da kabarin baban Hafsa shine Umar, wanda suke tare da juna. Duk da na faɗa zan sake faɗa, kila wani ya ce to ai yanzu shi ma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallacinsa yake. Wani zai iya faɗa haka. To asali ba haka ba ne, asali ba haka ba ne. Ka samu wani littafi sunansa Al-Masjidun Nabawi, Za ka ga hatta map ɗin da zanen da komai an fitar, ga yadda masallacin Annabi yake mai fokwana, sannan ga gidan na na Aisha, ga gidan na na wance, duk gidan matansa kewaye yake da masallacinsa. To ya aka yi gidan ko ɗakin Aisha ya faɗo cikin masallaci? Ka nemi littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani mai suna Tahdhirus Sajid min Ittikhazil Quburi Masajid. Ya ba da tarihin yadda aka yi masallacin ya shigo. Masallacin ya shigo ne hijirar Annabi tana da shekara 111. To a shekara 111 babu wani sahabi da ya saura a duniya, duk sahabbai sun ƙare. Domin sahabbai sun ƙare ne hijira tana da shekara 90 da ɗan wani motsi, bata kai 100 ba. Dan daman Annabi ya taɓa faɗa a hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Umar. Wata rana an yi sallar Isha, manzo Allah ya juyo ya ce da sahabbansa, ya ce kun gan mu yau? Suka ce eh. Yau wace rana ce? Suka ce kaza. Yau nawa ga wata? Sai ce kaza. Ya ce to ku lissafa, daga yau shekara 100 ba za ta yi ba face sai Allah ya canja kowa a duniya. Duk wanda yake duniya sai an kwashe shi, sabon zubi za a yi. Malamai suka ce aka bi wannan lissafin tiryan tiryan, shekara 90 da yan kai, 100n bata cika ba, duk waɗanda suka yi wannan zamanin an kwashe su. Sahabi na ƙarshe da ya bar duniya ya rasu ne shekara 90 da ɗoriya. Da haka an yi wannan ƙarin na shigo da ɗakin Nana Aisha masallacin Annabi ne a lokacin babu sahabi ko ɗaya a duniya. To kuma aikin da ba na sahabi ba baya zama hujja, ko aikin sahabi in ya saba wa na Annabi baya zama hujja, ballantana aikin wanda ba sahabi ba. Da haka ba za ka zo yanzu ka kafa hujja ka ce to dan me aka yi ba, wanda ya yin daman ba a sorati ba ne, kuskure ya yi. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce na daga cikin dalilan da yasa aka ƙi barinsa ya ci gaba da zama a Saudiya, domin duk lokacin da ya samu dama ganawa da shugabanni sai ya gaya musu wannan: ku cire masallacin Annabi daga kabarinsa, ku cire kabarin Annabi daga masallacinsa, don ku mai da al'umma bisa ga asalin yadda Annabi ya tafi ya batta. A zamanin Sayyidina Umar shine farkon wanda ya fara gyara masallacin Annabi, ya renovation ɗinsa, ya faɗaɗa shi, amma sai bai faɗaɗa ta ɓangaren ɗakin Aisha ba, don kar ya shigo da me masallaci, kabari cikin masallaci. Gyara masallaci na biyu da aka yi, aka yi tausiya, aka sake faɗaɗa shi a zamanin Sayyidina Uthman ne, shi ma bai taɓa nan ɓangaren ba. Duk sauran ɓangarorin suke buɗawa su faɗaɗa, amma ba sa taɓa nan dan kar su shigo da me masallaci cikin kabari ko kabari cikin masallaci. To amma a lokacin halifa Walid ibn Abdul Malik, ɗaya daga cikin halifofin Banu Umayya, shi yayi wannan. Da haka wannan ba zai taɓa zama hujja ba, ba zai taɓa zama daidai ba. To kaga wannan shi yake nuna maka bambancin sunna da abubuwa na son zuciya da bid'a. Ahlus sunna ba su da garin da suke takama da shi sama da Makka da Madina, domin su Allah ya nuna sun fi kowane gari tsarki a duniya, mahaifar Annabi da marayarsa. To amma duk da haka Ahlus sunna ba sa tsarkake duk wanda yake Makka da Madina su ce mutumin kirki ne, a'a, sai wanda Allah da ma'aiki suka tsarkake. Ba ma cewa duk abin da shugabannin Makka da Madina suka yi daidai ne, in sun yi kuskure sun yi kuskure, ‘yan adam ne. In sun yi daidai sun yi daidai, bil adama ne, daidan su Allah ya ba su lada, kuskuren su ai musu wa'azi su gyara. Wannan shine ka'ida. To amma yau wasu sai suka ɗauka wannan, ai to me yasa kabarin Annabi yake cikin masallaci? Ga abin da yasa mun gaya muku, abin da yasa kuma shi yayi saniya, kuma ba daidai ba ne, sai a gyara. Dan an yi kuskure a can sai ka zo garin ku kai ma ka sake kuskure. Kuskuren wani yana zama hujja ne ga wani? Baya zama, baya zama. Ina ba tan fahimci wannan. To da ka daina na Aisha ta ce shi kansa manzon Allah abin da yasa ya hana a fitar da shi a kai shi makabarta a binne shi kamar yadda ake binne sauran mutane a makabarta, gudun kar a yi masa haka ne, kar a koma ana bautawa kabarinsa. To a yanzu ma in ka je makabartar Baqi'a, duk da Annabi baya cikinta, manyan sahabbai ne da sauransu suke cikin makabartar Baqi'a, wanda har wani Balarabe muna tattauna da shi, nace gaya mun mutanen da kake ganin a tsammanin ku suke cikin nan. Yace mu a abin da tarihi ya nuna mana, hatta Sayyidina Ali a nan aka binne shi, da aka kashe shi a Iraki ɗauko shi aka yi aka dawo da shi Madina. To amma ƙaulan wahidan ba shakka Uthmanu a Baqi'a yake, ƙaulan wahidan ba shakka Fatima a Baqi'a take, da ire-iren manya-manyan sahabbai makamantan wannan duk suna Baqi'a, duk da Annabi baya Baqi'ar. Amma ka je ka ga me ake a Baqi'ar, kullum sai da 'yan sanda. Wani abu da zaka ga mutane suna yi tukururu, baƙaƙe 'yan ƙasashen mu na, sai a tafi wai da alkama. Daman takarunmu suna can neman aiki suke yi, jahili ya tadda jahilai.
Sai takaru su zo su yi ta sayan musu da dawa ko su yi ta sayan musu da alkama. Ga wasu tattabaru nan sun ji daɗin alkama suna nan sun ki tafiya, wai sai a ce tattabarun na na Fadima ne, sai kai ta siya kana watsa a makabarta, su kuma suna zuwa suna tsatsagewa. Kaga wannan ma wani laifi ne ko wani kuskure ne da ya haifo har ila yau. To da haka dai ya kamata ƴan uwa mu kiyaye, mu lura da kyau. Babban jarinmu, babban abin da manzon Allah ya zo mana da shi shine addinin nan wanda yake kunshe da kadaita Allah da gujewa sanya masa shirka, sanya masa kishiya, sanya masa abokin tarayya. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa, ya ce wali hadha balaga al-muslimuna fi saddi zari'ati fi qabri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne duk malaman musulmi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun kai matuƙa wajen kausasa harshe dan toshe kafar barna na kada a buɗe kabarin annabi mutane su je su yi ta yin bauta a ciki a madadin bautar Allah. Da haka ya ce fa'alau hitana turbatihi, wannan ya ja aka yi wa kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama manya-manyan katangu, wanda duk wanda zai kawo wani hoto ya ce maka ga daidai inda kabarin annabi yake, ƙarya ne. Malamai sun yi iya dabara, masu mulki sun yi iya dabara na su bagarar da hankalin mutane a ina takamaimai kabarin yake. Aka yi katanga, katanga kan katanga. Kabarin annabi malamai suka ce katanga huɗu ce da shi, duk dan a bagarar, duk a ɓadda sawu. Kuma ƙarya ne wani ya ce maka wai gashi ga kabarin har ya ɗauko maka hoto, irin abin da wani lokaci zaka gani a social media, wani kabari mai labule ya ce kabarin annabi ne. Ƙarya ne, ba wanda yake shiga wajen. An kange shi, an kare shi, an suturta shi. Ya ce wa saddul madakhila ilaiha, kai ƙofar da za a shiga ma kurmar katanga aka yi, ba ta da ƙofa, ba a shiga kwata-kwata, an rufe, ba a shiga. Wa ja'aluha muhdaqatan bi qabrihi, suka sanya wannan katangu suka kewaye kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma khafu an yattakhidha mawdi'a qabrihi qibla, duk da haka kuma suka ji tsoron kada mutane su mai da kabarin ya zama alqibla, suna kallo suna sallah. Idza kana mustaqbil musallina, in ya kasance yana daura da inda masu sallah suke sallah. To da haka dai wannan yake nuna mana cewa addinin musulunci shine addinin a kadaita Allah, kar a sanya masa kishiya. Duk wani mai matsayi, mai girma, mai martaba, a bashi matsayinsa, a aje shi inda Allah ya aje shi, amma kar a sa shi ya zama kishiya ga Allah. Duk kuma abin da zai bayi zuwa ga sanyawa Allah kishiyan nan, sai da annabi ya rufe wannan ƙofa, sahabbansa suka kange, malaman musulunci suka toshe, amma 'yan son zuciya suka zo suna ta kwakule-kwakule, sai sun tono, sai sun kai mutane ƙofofin da daga su sai shiga shirka, daga shirka kuma sai wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wali muslimin an Jundab, hadisi ya zo cikin Sahihi Muslim daga Jundab ibn Abdullah ibn Sufyan al-Bajali, wanda ake danganta shi zuwa ga kakansa Abdullahi al-Bajali, sahabi shahararre wanda ya rasu shi hijiran manzo Allah tana shekara 60. Jundab ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama da kunne na, qabla ayyamuta, kafin annabi ya rasu, bi khamsin, da kwana 5 kacal, sauran kwana 5 annabi ya bar duniya. In ji Jundab ibn Abdullahi ya ce na ji shi yana cewa, wa huwa yaqulu, yana cewa, inni abra'u ila Allah, ni na kuɓuta a wajen Allah, na yi baran-baran, ay yakuna li minkum khalilun, a ce wai daga cikin ku ina da badaɗai. A'a, ba ni da badaɗai a cikin ku. Idan aka ce badaɗai, ana nufin ƙololuwar masoyi, wanda ya fi ka ce masa masoyi, ya kai ka ce da shi badaɗai, domin kalmar badaɗayantaka ta fi kalmar masoyi. Khalil ya fi habib, alkhulla ta fi almahabba. To shi yasa ko annabawa sai wanda ya ƙure maleji Allah yake ce da shi khalil, kamar Annabi Ibrahim, shi kadai Allah ya gaya wannan a cikin Qur'ani. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma muka ji nasa daga bakinsa mai gaskiya cikin hadisin sa ingantacce. Ubangiji ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riki Ibrahim a matsayin badaɗai wanda ya fi masoyi. An gane ko? To da haka manzo Allah ya ce ni ba ni da badaɗai a cikin ku. Wai saboda me? Saboda kamar yadda za mu ji, shi Allah ya ce masa badaɗai, to shi kuma ba zai ce wa wani badaɗai ba, dan kai ya haɗa Allah da wani cikin matsayi.
An gane ko? Wannan shine saƙon. In dai Allah ya riki annabi badaɗayi, to shi kuma annabi ba zai ce da wani badaɗayi ba, dan kar ya gaya wani sunan da Allah yake gaya masa ko yake gaya wa Allah. To amma su sahabbai sukan ce da annabi badaɗayin mu, shi ko baya cewa da kowa a cikin su badaɗayi na. Saboda me? Saboda shi badaɗin Allah ne, dan dai kaɗaita Allah. Domin duk abu da na danganci Allah, to ba a so a haɗa shi da kowa a cikinsa. So ana son ɗa, ana son mata, ana son dukiya, ana son iyaye, amma ba irin son Allah ba. In aka ce son Allah, to shi kaɗai ake wa irin wannan. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To da haka manzo Allah ya ce fa inna Allah qad ittakhadhani khalilan, ku sani ni ma Allah ya riƙe ni badaɗai, kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yadda ya riƙe Ibrahim a matsayin badaɗai. Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati, ko walau kuntu muttakhidan min ummati khalila. Manzo Allah ya ce da ku a ce cikin al'ummata akwai wanda zan riƙa a matsayin badaɗai saboda matsayinsa ya kai, lattakhadtu Aba Bakrin khalila, da Abubakar zan riƙa badaɗai. Wannan yana daga cikin hadisan da Ahlus sunna suka tattaru akan falalar sayyidina Abubakar. Manzo Allah bai taba gaya wani a cikin mutane irin wannan kalma ba in ba Abubakar ba. An taba tambayar sa wa ka fi so a duniya, ya ce Aisha, bayan ita sai ya ce sai babanta, yana nufin Abubakar. Yace dukkan wanda ya min alheri a duniya na biya shi, Abubakar ne ban biya shi ba, Allah ne kadai zai iya biyan sa. Manzo Allah wata rana matansa sun hada masa cajin kai, ya ce ku sani dukkaninku da iyayenku suka bani ku, ni kuma na ba su sadaki. Amma Aisha ce kawai babanta ya bani ita kuma ya biya min sadaki. Domin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son Nana Aisha, ana rugun tsumin hijira, zai bar garinsa, zai bar dukiyarsa, zai bar danginsa, da haka daidai da kuɗin da zai biya sadaki bai da shi, yayi aure babu. Haka manzo Allah ya sauka Madina, gidan zama babu, sai mutanen Madina ne suka bashi gidan aro ya fara sauka. Kwana ɗaya, biyu, uku, an ɗaura aure ba a tare ba da Aisha. Abubakar ya zo ya same shi ya ce ya Rasulallah, me ya hana ka ne ka tare da amaryarka? Ya ce Abubakar, ni da kai ba ɓoye-ɓoye, ban da kuɗin sadaki ne. Ya ce ya ma'aikin Allah, kwantar da hankalinka. Ya ce ga sadakin na biya a madadinka, ga garar, ga komai na baka. To da haka manzo Allah ya ce da ku zan riki wani a matsayin badaɗai cikin al'umma, to da Abubakar zan riƙa. Ala, ku saurara ku ji, wa inna man kana qablakum, hakika waɗanda suka kasance kafin ku, Yahudi da Nasara kenan, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajida, sun kasance suna riƙar kaburburan annabawansu su mai da su masallatai. Ala, ku saurara ku ji, fala tattakhidul qubura masajida, kar ku riki kaburbura su zama masallatai, ma'ana kar ku gina masallatai a cikin makabartu, ko kuma ku je makabartu kuna yin sallah ko da ba a gina masallaci ba. Domin duk wajen da ake sallah a cikinsa ko ba ginanne ba ne, sunansa me? Masallaci. Manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-salah falyusalli. An sanya min ƙasa ta zame min masallaci kuma ta zame min tsarki a yayin temama in na rasa ruwa. Sai ce duk inda wani daga cikin al'umma ta sallah ta cin mai zai yi sallah, cewa zai yi sallah shi yasa aka kira wajen da suna mai masallaci, ko da ba ginanne ba kuwa. Da haka ka shiga makabarta ka kabbara sallah, ka riki makabarta ta zama masallaci ko ba a gina ba. Domin ba duk masallaci ba ne yake da gatan gini. In dai waje ana sallah a cikinsa sunansa masallaci ko da ba a gina shi ba. Mazala ya ce fa inni anhaakum an zalik, ku sani ni kan ina hana ku gabaran aikata haka. To da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa gina masallaci a cikin makabarta ko yin sallah a cikin makabarta ko ɗauko kabari a shigo da shi masallaci ko a gina masallaci yana kallon makabarta ta zama ita ce alƙiblarsa, duk wannan haramun ne. Duk wannan yana buɗe ƙofar shirka, musulunci bai yadda ba. Faqad naha anhu fi akhir hayatihi, manzo Allah ya hana wannan abin ne a ƙarshen rayuwarsa, dan ma kada wani ya zo ya ce maka ai da farko ne aka hana, daga baya an halatta. A'a, Jundubu dan Abdullahi ya ce sauran kwana 5 annabi ya bar duniya ya faɗi wannan hadisi. Ma'ana kaga yana daga cikin ƙarshen abin da aka yi me aka faɗa.
Da haka har yanzu akan wannan shine ake aiki, kuma har Allah ya tashi ƙasarsa. Thumma la'ana wa huwa fi siyaqi man fa'alahu. Sannan manzo Allah ya biyo da tsinuwa ga masu aikata irin haka, wa huwa fi siyaqi, a lokacin yana gargaran mutuwa, ma'ana yana gab da ya bar duniya, ai siyaqil mauti ake nufi. Wassalatu indaha, kuma manzon Allah ya hana ayi sallah inda kabari yake. Min zalika, shi ma wannan yana daga cikin abin da aka hana. Wa in lam yubna masjidun, ko da ba a gina masallaci ba. Wa huwa fi ma'ana qawliha, wannan yana daga cikin ma'anar faɗin Nana Aisha da tace khashiya ko khushiya ayyuta kaza masjidan. Wannan shine abin da aka ji tsoro na kar a riki kabarin Annabi ya zama masallaci, ko a rinka yin sallah ana kallon kabarinsa. Wannan shine abin da ya hana, saboda wannan umarnin da hane-hanen da manzo Allah ya yi, umarni na kar a yi, hani na kar a yi. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga ko kana son Allah ko kana kin sa, ko mun gabanka da mutanen Saudiya, ba ma'asumai ba ne, za su iya kuskure shugabannin, amma dole in ka zo maganar tauhidi ka yaba musu ta wannan fuska. Sun girke 'yan sanda a kowane lokaci, ba dare ba rana, suna canjin aiki, ana biyan su albashi mai tsoka, albashin da kila a ƙasarka ɗan sanda ɗaya na can sai ya ɗauki albashin ɗan sanda 100 a nan. Ba don komai ba, kawai sai don tsare tauhidin mutane da aƙidarsu. Ba kulki ba komai, amma da ka zo za su rinka yalla yalla ya hajj, yalla ya hajj. Mu daman a wajenmu mun san wannan abin da suke ibada ne, jihadi ne, toshe kafar barna ne, tabbatar da tauhidi ne, hana shirka ne. Kuma kamar yadda na faɗa, wani shehin ɗariƙa a garin nan ya taɓa faɗa wannan, da ya zo karanta irin wannan hadisan, dole uwan naƙi Allah ya matsu bakinsa ya faɗa. Ya ce ka san hikimomin Allah yawa ne da su. Wani lokaci ko ya ga haushin ya ji haushin ƴan wahabiya, in kuma ya karanta irin wannan hadisan sai zuciyarsa ta yi sanyi. Ya ce da a hannunsu su sufaye Allah ya danka kabarin Annabi, yau da an sha mamaki. Da kansa ya faɗa. Za ka yi tsammanin wannan zai faɗi wannan? To hujja ce Allah ya matsi bakinsa ba dan ya so ba ya faɗe ta. Dan kai idan ka yi wannan, in an je lahira ka ce Allah ai shehunnanmu ne, sai a ce baka taɓa jin wancan shehin ba, shi ya ce ba ai. Ko da yana zuwa yana yin, amma Allah ya matsi bakinsa ya ce me ba kyau. Kuma Bahaushe ya ce dole uwan naki, dole a ce da mijin iya baba. Duk ƙiyayyar da kake wa mutanen nan, in ka je ka ga yadda suke riƙe masallacin Ka'aba, suke riƙe masallacin Madina, suke hidimtawa masu zuwa, mutum sama da miliyan 5 za su je masallacin, amma ba za ka ga an yi kashi ba a wanke ba. Ƙasa guda suke zuwa su ɗauko ma'aikata 'yan Bangladesh, ministry ce guda da su kawai don wannan aikin, don wanke masallatan Makka da Madina. Yanzu inda a Najeriya wannan masallacin ɗaya yake, ɗoyin aka ce iya 'yan Nijar kawai su shigo mu haɗu rana ɗaya, ɗoyin kashi ya baka ka je wajen. Amma za ka je ka ga turare mai ƙamshi a cikin banɗakin. Amma duk da wannan hidimar da waɗannan mutanen suke, ba su kuɓuta ba ka zage su, ka ci mutuncin su, ka wulaƙanta su. Abinda wannan yake nunawa, wajen bai da kima a wajenka. Kai wani wallahi saboda lalacewa, yadda yake kimanta stadium ɗin ƙwallo baya kimanta waɗancan wajajen, yadda yake ganin darajar ƴan ƙwallo baya ganin darajar masu hidimta waɗancan wajajen. Wannan ruwanka kai ka jiyo su, dan Allah suke yi. Kuma Allah yadda yake son waɗannan wajaje ba zai miƙa su a hannun bara gurba ba, ba zai miƙa su a wajen lalatattu ba. Yanzu kai a tunaninka da hankalinka, kuɗinka da kake so da daraja da ƙima, ko ɗanka da ka haifa da kake so da ƙima da daraja, sai ka ba maƙiyinka ya kula ma da shi? Saboda me? Saboda kana son ɗanka, saboda kana son kuɗinka. To shi Allah garin da ya fi so, inda mafi soyuwar bayinsa yake kwance, sai ya ɗauka ya miƙa wa maƙiyansa? Haba, ko da tunani, common sense, bai isa ka gane waɗannan mutane zaɓaɓɓun Allah ba ne, ba fa ma'asumai ba ne. In mun ce ma'asumai wanda ba sa laifi, ba mu ce haka ba, amma dai a cikin yanayin da ake ciki, in za ka ɗauki mutane lamba ɗaya na gari, dole ka sa su a ciki, saboda wannan hidima da suke yi alama ce da take nuna Allah ya yarda da su, ya so su, ya ɗauki amanarsa ya danka a hannunsu.
Amma duk da haka zaka sha mamaki, yanzu kwana-kwanan nan aka gama maulidai, kila sun sha zagi. Wai ranar bikin san annabi kuma ka zagi masu hidimtawa annabi. To wanda wace iriyar soyayya ce ni kuwa? A bikin san annabi kuma ana zagin hadiman annabi. Wannan aiki sai Kano. Allah ya sa mu dace. Thumma la'ana wa huwa fi siyaqi ko wasalata indaha min zalika kaza kaza har izuwa ƙarshe. Malam ya ce fa inna sahabata, domin sahabbai, lam yakunu liyabnu haula qabrihi masjidan, an san ba za su gina masallaci a gefen kabarin annabi ba. Sahabbai ba za su yi haka ba. Sahabbai ba za su gina kabarin annabi masallaci a kabarin annabi ba, ko su ɗauko shi su shigo da shi, ba za su yi haka ba. Wannan shaida ce da dukkanin mai imani zai musu, domin Allah ya yabe su cewa nasa ne su. To kwa na Allah baya saba wa Allah. Radiyallahu anhum wa radu an fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Allah ya ce na yarda da su, sun yarda da ni, ina son su, suna so na, na san me ke cikin zukatansu, shi yasa ne musu wannan shaidar. Ba shaida bace ta bogi, a'a, Ubangiji ya ce na san me ke cikin zukatansu. To da haka su waɗannan mutane bayan Allah na gargari wanda suka samu tarbiyya daga mafi girman mai ba da tarbiyya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su saba wa umarninsa ba. To amma me yasa ya farfaɗi haka? Dan mu ne ƴan baya. Shi yasa Bahaushe ya ce gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Kai ne wanda baka san waye annabin ba, shine zai faɗi magana ka saba masa, amma su da suka san shi sun san kimarsa, ba zai faɗa su saba masa ba. Kai ne wanda imani bai zauna a zuciyarka ba, in ana magana wuta sai ka tuntsura dariya, wuta ta fi gaban ana magana ta ai dariya. Ana magana aljanna hankalinka yana wani waje, dan baka san mecece aljanna ba. Shi yasa manzo Allah ya ce law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da kun san abin da na sani, dariyar ku kaɗan za ta zama, kukan ku sai yafi yawa. To da ka su sahabbai sun rayu da manzo Allah, sun san kimarsa, sun san darajarsa, ba zai faɗi magana su saba ba. Dan haka waɗannan maganganun irin abin da ake faɗa ne, iyaki a'ani fasma'i ya jara, jirwaye ne mai kama da wanka, ana faɗa ne dan ƴan baya masu ganganci masu wargi. Malai ce wa kullu mawdi'in qusida salatu fihi, duk wani waje da aka nufi yin sallah a cikinsa, faqad tukhiza masjidan, an mai da shi masallaci. Bal kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjidan, kai dukkan wajen da ake sallah a cikinsa ko da fili ne ana iya kiransa da suna masallaci. Da haka makabarta ba a yin sallah a cikinta kuma ba a gina masallaci a cikinta. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci kuma ta zame min mai tsarki, ko a gina ko ba a gina ba, in dai sallah ta kama ni, ni da al'ummata za mu iya yin sallah a ko ina, banda wajajen da shari'a ta togace irin banɗaki, irin bola, irin makabarta ɗin, irin coci. Wali Ahmada, ya zo a wajen Imamu Ahmad cikin Musnad bi sanadin jayyidin, da sanadi mai kyau, an ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce inna min shirarin nasi, yana daga mafi ashararan mutane. In aka ce asharari kalma ce ta larabci, ana nufin makaskanci, wulakantacce, tozartacce, wanda zai shiga wuta ya tadda mummunan makoma a lahira, Allah ya tsare mu. Da haka manzo Allah ya ce yana daga cikin ashararan mutane, wulakantattu, kaskantattu, mara kima, mara daraja, makamashin wuta, man tudrikuhumus sa'atu wa hum ahya, wanda alkiyama za ta riske su suna da rai. Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. Idan alkiyama ta kusa, duk mai imani Allah zai ɗauke shi. Ana nufin kiris alkiyama ta tashi, to duk masu imani Allah zai kwashe su. Shi yasa a hadisin Abu Huraira manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu illa ala shiraril khalq, alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. A wani lafazin, a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta idza lam yabqa fil ardi man yaqulu Allahu Allah, Alkiyama ba za ta tashi ba sai an wayi gari a duniya ba wanda ya san daidai da sunan Allah na Allahu. Maganar sallah babu, maganar karatun Qur'ani babu, maganar sanin rukunnan musulunci babu. Ko da mutum yana amsa sunan musulmi, amma za ka ga yayi can musuluncin yayi can, musuluncin nasa kawai a suna ne. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana daga cikin ashararan mutane mutanen da alkiyama za ta tashi sana. Da wannan malamai suke cewa duk yadda ka kai da son duniya da son ka rayu, kar ka kuskura kai fatan Allah ya tashi alkiyama kana nan, domin alama ce ta cewa ba mutumin kirki ba ne kai, wuta zaka. Sai Allah ya gama kwashe mutanen kirki ya bar tantagaryar tantirai, sannan sai ya fara turo manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Dujal ya zo, ya juju wa Majuju su zo, dabbatu min al-ardi ta bayyana, da duk ire-iren waɗannan manya-manyan alamomin sai su ta bayyana. To wannan kaso na farko cikin mutanen da alkiyama za ta riske su, ko cikin ashararan mutane kenan wanda alkiyama za ta riske su suna raye. Na biyu sai manzo Allah ya ce wallazina yattakhiduna alqubura masajida, sai kuma waɗanda suke riƙar kaburbura su mai da su masallatai. Su ma suna daga cikin ashararan mutane, makaskanta, wulakantattu, marasa daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, bari mu duba sharhi. Ibn Taymiyyah ya ce wannan hadisi rawahu Abu Hatim fi sahihihi, Abu Hatim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Ibn Taymiyyah ya ce amma bina'ul masajid alal quburi, amma gina masallatai akan kaburbura, faqad sarraha ammatu tawaifi bin nahyi, duk ɓangarorin musulmi sun yadda haramun ne. Duk ɓangarorin musulmi sun yadda haramun ne gina masallaci a ina? A makabarta. Ibn Taymiyyah yana magana akan musulmi na farko da bambancin mazhabobinsu, amma duk sun yadda wannan ba daidai ba ne. Dan kada wani ya zo ya makale ya ce a malikiya halal ne, ƙarya ne, a malikiya ma haramun ne. Kan wani ba hanafi ya zo ya ce maka a Hanafiya halal ne, ƙarya ne, Imamu Abu Hanifa ma ya ce haramun ne. Ko wani ya zo ya ce maka a shafi'iya halal ne, ƙarya ne. A nan duk mazhabobi ba su yi saɓani ba, bakin su guda ne. Kamar yadda daman haka ne a tauhidi ba a samun saɓani, domin shi tauhidi ɗaya ne. Wa ilahukum ilahun wahid. Yace mutaba'atan lil ahadisi sahiha, saboda bibiya ga hadisai ingatattu. Yace wa sarraha ashabuna, kuma ma'abutanmu sun fito ƙarar sun yi bayani. Ma'abutan Ibn Taymiyya yana nufin ƴan mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbali, domin Ibn Taymiyya dan Hanabila ne. Da haka duk wani malamin mazhaba idan ya ce ashabuna yana nufin ƴan mazhabarsa. Inda ba maliki ne ya ce wa qala ashabuna, to yana nufin Malikawa. In ba hanafi ne ya ce ashabuna, yana nufin hanafawa. In ba shafi'i ne ya ce ashabuna, yana nufin shafi'awa. Da haka Ibn Taymiyya ba Hanbali ne, dan mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal a fiqhu. Sai ce wa sarraha ashabuna, ma'abutanmu ƴan mazhabanmu sun fito ƙarar sun yi bayani, wa ghairuhum da ma wasunsu min ashabi Malik, na ƴan mazhabar Imam Malik, wa Shafi'i da mazhabar Imam Shafi'i, bi taharimihi, cewa gina masallaci a makabarta haramun ne. To ina mutanen mu suka samu wannan abin? In an yi magana sai su ce su Malikawa ne, a malikiyan ma haramun ne. Abinda wannan zai nuna maka shine in suka tashi son zuciyarsu ba sa bin kowace mazhaba, gaban kansu suke yi. In ba haka ba sun saba wa Maliku a abubuwa da yawa na aƙida. Maliku a cikin muwaddarsa ya rawaito hadisin Allah yana sama, amma yau zaka samu turkeken mutum yana cewa shi ba malike ne, amma bai yadda Allah yana sama, sai ce Allah yana ko ina. Kuma an yi magana sai ce shi ba malike ne. To Maliku shi ya kawo hadisin Muawiya ibn Haida as-Sulami, hadisin jariya. Wata mata ce baiwa ta wa uban ɗakin ta kiwo na tumakai. A ka'idar kiwo kullum in za a fita sai an ƙirga awakai, in an dawo sai an ƙirga dan kar a tarar wata ta ɓata. To wata rana ta je kiwo ta dawo, an ƙirga kafin ta fita, da ta tashi dawowa sai ta dawo ba ɗaya. Uban ɗakin nata da ya fusata sai gaure ta da mari, saboda ransa ya ɓaci ta ɓatar masa da akuya. Sai bayan da ya mare ta sannan sai ya tuna ai annabi ya hana mari. Da haka sai ya kamo hannunta suka taho gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da ka kafa mana na doka an za mu ladabtar da ƴaƴanmu ko bayinmu banda mari, na kuskure na manta na maru wannan matar, kuma sanadiyyar ta ɓatar min da akuya ne.
Da haka ka gaya mun me zan yi Allah ya yafe mun, me kafara ta? Sai manzo Allah ya ce da baiwa ke yaki, sai ta zo. Sai ce aina Allahu, ina Allah yake? Sai ta nuna sama, ta ce fis sama, yana sama. Ya ce wa man ana, ni kuma waye? Ta ce anta rasulullah, kai manzo Allah ne. Sai manzo Allah ya kalli uban ɗakin ta ya ce i'tiqaha fa innaha mu'mina, yanta ta mu'mina ce. Ma'ana yadda Allah yana sama shine imani, ba cewa Allah yana ko ina ba. To Imam Malik ya kawo wannan hadisin a cikin muwaddarsa, amma da yawan wanda suke cewa su Malikawa ne ayo ba su yadda da wannan maganar ba. In an faɗa zai ce Allah yana ko ina, dan su bawa kansu damar allantar da kansu. Idan an ce Allah yana ko ina, kaga shehu wani ma da yake kaza Allah ne, shehu wani ma da yake kaza Allah ne, tunda yana ko ina. Amma in an yadda Allah yana sama, to sama ta yaro nisa, ba wanda ya sai ya ce sama in. To wannan shine kawai fa dabara. To da haka abin da wannan yake nunawa, ka rabu da wanda zai saba wa Allah, ya saba wa manzo Allah, ya fake da wata mazhaba. Ƙarya ne, ba da mazhabar ya fake ba, da son zuciyarsa ne. In gaskiya ta zo masa a mazhabar baya bi, abin da zai nuna maka cewa son zuciyarsa yake bi. Irin biyayyar da Yahudawa suke wa Attaura, sai abin da ya musu daɗi suke bi, wanda bai musu daɗi ba sai su shure. Shine Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu sai ku yadda da wani shashi na littafi, ku ƙi yadda da wani shashi. In a alwala ne ka yadda da Maliku, in a sallah ne ka ce ga yadda Maliku ya ce a yi, amma a aƙida wacce ita ce asalin tushe sai ka ɗau taka ka bar ta Maliku. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil adab. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce hatta a mazhaban Malikiya yin hakan haramun ne. Abin da nake so kawai daman in kai gare shi kenan a kawo wannan sharhi, dan gudun kada wani ya zo ya ce maka a mu a mazhab mu ai Malikawa ne, shi ko Ibn Taymiyyah ba Hanbali ne, a Malikiya kaza ne. Sai ka ce ƙarya kake, kawo malikancin, kawo mu wadda a ina Maliku ya ce halal ne a gina masallaci a makabarta, a ina Maliku ya ce halal ne a yi sallah a makabarta? Babu wannan, babu a Malikiya, babu a Shafiya, babu a Hanabila, babu a Hana. Fihi masail, mala ya ce wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, ma zakarar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata fi man bana masjidan, game da wanda ya gina masallaci, ya abudullaha fihi, yake bautawa Allah a cikin sa, amma inda kabari rajulin salihin, a gindin kabarin wani mutumin ƙwarai. Manzon Allah da kansa ya nuna wannan haramun ne, kamar yadda mala ya faɗa a babi. Ba wai fa mutumin kwaran yake bautawa ba, Allah yake bautawa a masallaci, amma masallacin da aka gina a ina? A makabarta ko a gindin kabarin wani shehi. To manzo Allah ya ce wannan ba daidai ba ne, haramun ne. To kaga ina kuma ga wanda ya riki ɗaya koma bautawa wani ba ma Allah ba. Walau sahhat niyyatul fa'ili, mala ya ce koda da kyakkyawan niyya ko yayi, domin daman duk wanda shedan zai batar, farkon abin da yake nuna masa kyakkyawan niyya. Shine Allah yake magana game da waɗanda suke riƙar gumaka ko shehunnai a matsayin su ne tsanin su ga Allah. Sai Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Inna Allah yahkum bainahum yawm al-qiyamati bima hum fihi yakhtalifun. Inna Allah la yahdi man huwa kafir, man huwa kadhibun kaffar. Ubangiji ya ce duk wanda ya riki wani koma bayan Allah, a madadin ya kira Allah yake kiran wannan wani. In ka tambaye sai ya ce ai ba wanan nake kira ba dan shi a karan kansa, a'a ina kiransa ne dan shi ya mun iso ga Allah. Ai ni wane ni, ya zan in kira Allah kai tsaye? A'a bari in kira dai wane, shi sai ya isar da ni. To ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kyazbi. Ta nan shirka take farawa. A shigo maka da niyyar tawaru'u, ai kai baka isa ba, su su shehu su suka isa, faɗa musu su sai su gaya wa Allah. To ana nan ana nan sai ka koma gaya musu ba Allah ba, kiransu su a karan kansu ba Allah ba. Ina fata an gane. To da haka ko da mutum da niyyarsa ne ya bauta wa Allah ne, amma a gindin kabarin wani shehi ko a cikin wata makabarta da kyakkyawan niyya, to wannan kyakkyawan niyya ba za ta kuɓutar da shi ba ya sa aikinsa ya zama karɓaɓɓe. Shi yasa malamai suka kafa ka'ida dan mu fahimta, anniyatul hasana la tubarrirul munkar. Kyakkyawan niyya ba ta mai da aikin banza ya zama nagari. Bari mu ba da misali a hankalce yadda za a fahimta.
Mota ce ta giya, makare da giya, sai direban ta ya sauka, sai liman ya hau. Sunanta me? A yanzu fa liman ne akai. Da haka motar giya tana nan a sunanta na motar giya, ko liman ne ya tuka ta ko ɗan giya ne ya tuka ta. Shirka tana nan a sunanta na shirka, ko waye ya yi ta, ko da wace niyya ya yi ta, sunanta me? Shirka. Wannan shine ka'ida, an-niyatul hasana la tubarrirul munkar. الثانية مسألة تبيو النهي عن التماثيل، hana yin butun butumai, wa ghilazil amri fi zalika, da kausa harshe game da hana haka. Shi yasa kullum muna faɗa muna nanatawa, malaman mu na Ahlus sunna, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su yadda da poster su ba, ba su yadda da hoton su ba. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ni shaida ne, na gani da ido na, na ji da kunne na. A tafsirin Gadon Kaya, Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya sha hana a kawo hoton Malam Abubakar Gumi wanda masu sai da kasuna suke kawowa da hotonsa a jiki. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a gaban idona ya sha sa 'yan agaji duk mai kaset ɗin da yake kawo kaset ƙofar masallacin Gadon Kaya inda hoton Malam Abubakar Gumi, a kore shi ko a kwaci. Amma yau zaka ga abin mamaki, yadda ake tamfatsa tamfatsan fastocin shehunne, haka ake na Malam Jafar amanna a jikin a daidaita sahu. Wannan cin amanarsa ne, shi ba haka hanyarsa take ba. In su wa'ancan shehunan sun yadda a yi musu, sa je su amsa a lahira, amma shi bai yadda ba. Inda gaske son sa kake, inda gaske amana ne, sai ka tsaya akan abin da ya tsayar da kai. Da haka wannan shine ka'ida, ya kamata mu kiyaye. الثالثة مسألة uku, العبرة في مبالغته صلى الله عليه وسلم, abin lura game da kaiwa matuƙa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi fi zalika wajen hana haka. Kaifa bayyana lahum hadha awwalan, da farko yayi bayanin ga yadda abin ya samo asali, tarihinsa da masu yinsa. Thumma qabla mautihi bi 50, sannan kuma daga baya gab da zai bar duniya da kwana 5, qala ma qala, kuma ya faɗi sauran abin da ya faɗa na ka'ai. Thumma lamma kana fi siyaqi, haka nan da ya zo yana gargaran mutuwa gab da zai bar duniya, lam yaktafi bima taqaddama, bai haƙura ba da abin da ya faɗa a baya, sai da ya sake nanatawa. Domin Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi yana farufa idansa, yana jin zafin raɗaɗin rashin lafiya, in ya buɗe sai ya faɗi wannan magana saboda muhimmancinta. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, nahayuhu an fi'ilihi inda qabrihi, manzo Allah ya hana a yi masa haka a gindin kabarinsa, qabla an yujad al-qabr, tun ba a ma samu kabarin ba, domin ya ce ya kar ku sanya kabari na ya zama masallaci, kuma ya ce Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunkin da ake bautawa kamar yadda wasu kaburburan suka zama. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunkin da ake wa bauta, irin yadda kabarin wasu shehunnai ya zamo da kabarin wasu salihan bayi. Manzo Allah ya addu'a kada Allah ya masa haka, kuma Allah ya cika masa alkawari. Har yanzu Allah bai bari ana yi wa kabarinsa bauta ba. Duk yadda mutane suka je da yunkurin su yi bautar, sai an hana su. To wannan yana daga cikin karbuwar addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma haka abin zai ci gaba da faruwa har alkiyama ta tashi. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, annahu min sunanil Yahudi, yin hakan yana daga cikin sunnonin Yahudawa wan nasara da nasara fi quburi anbiya'ihim, game da kaburburan annabawansu. As-sadisa, mas'ala ta shida, la'anuhu iyyahum ala zalika, manzo Allah ya tsine wa Yahudawa a sanadiyar haka. Dan irin abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, dan kai ma ka sani in kana yi to kai ma tsinan nan ne. Allah ya tsare mu. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, anna muradahu, hakika manufar annabi cikin wannan bayanai, tahziruhu iyana, tsawatar mana, an kabarihi, karmi wa kabarinsa abin da Yahudawa da Nasara suka yi wa kaburburan annabawansu. Athamina, mas'ala ta takwas, al'illatu fi adami ibrazi qabrihi, dalilin da yasa ba a fito da kabarin annabi an kai shi makabarta an binne cikin sauran mutane ba. At-tasi'a, mas'ala ta tara, fi ma'anar ittikhadhiha masjidan, abin da ake nufi da rikan kabari ya zama masallaci shine yin sallah a inda yake ko bauta Allah a gindin kabari. Yanzu akwai mutanen da kamar yadda na sha gaya mana, daidai da abinci saboda rainin hankali ba za su ci ba sai sun je sun dora akan kabari. To sai a samu wasu shehunnai yan damfara, sai su je su yi ta gaggandara loma akan tuwon mutane, wai shi shehin kabarin ne ya sa albarka. Ya za a ce in yana iya sa albarka a tuwo, ya dawo mana dafa da shi a duniya, ya dawo ya ci gaba da ba da cefane mana, yana zama da iyalansa. Amma ya bar tuwon matarsa ya koma sai sa albarkar naka.
Kai mahaukacin ina ne? Duk daɗin tuwon matarka ya kai na matarsa ne, wanda shi ya ce fa da kansa? Amma da yake babu hankali, duk mutumin da ya sauka daga abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce, zaka ga yana ta bankaura a rayuwa. Ko yana takamar yana da hankali, amma zaka ga wawa ne. Saboda hankali shine ka fahimci Allah, ka fahimci manzo Allah, kai musu biyayya. Amma matuƙar baka fahimci Allah ba, baka fahimci manzo Allah ba, baka bi su ba, duk abin da kai a duniya kana ganin ci gaba ne da wayewa, hauka kake yi, shirme kake yi wallahi. Kuma ba za a irga ka cikin masu hankali ba, domin masu hankali su ne muminai. Fa atabiru ya ulil absari alladhina amanu qad anzalallahu ilaikum dhikra. Ubangiji ya ce ku lura ya ku masu hankali, sai ya fassara su waye masu hankali, sai ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Qad anzalallahu ilaikum dhikra, tuni fa Allah ya saukar muku da wa'azi da gargaɗi, shine Qur'ani, ku fahimce shi, ku yi aiki da shi, shine hankali. Al'ashira, mas'ala ta 10, annahu qarana baina man ittakhadhaha wa baina man taqumu alaihim as-sa'a. Manzon Allah ya hada tsakanin wanda suke riƙa kaburbura a matsayin masallatayya da waɗanda alkiyama za ta tashi suna raye, ya hada su waje guda, ya ce su ne a shararan halitta. Fa zakara az-zari'ata ila shirki, sai kuma ya faɗi hanyar da take kai mutane zuwa ga shirka, qabla wuqu'ihi, tun kafin faruwarta, ma'a khatimatihi, da abin da zai biyo baya. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, zikruhu fi khutbatihi qabla mautihi bi khamsin, ambatan da manzo Allah ya cikin hudubarsa gabanin mutuwarsa da kwana 5, ar-radd, raddi, mai da martani, ala ta'ifatayn allataini, bisa ga ɓangarorin nan guda biyu, kuma asharru ahlil bid'a, su suka fi kowa sharri cikin yan bid'a, su ne Yahudi da Nasara. Bal akhrajahum ba'd ahli ilmi min as-sintain was-sab'in firqa, kai bari ma da yawa daga cikin masu ilimi sun fitar da su cikin ƙungiyoyin nan 72 da za a yi, wanda manzo Allah ya ce duk yan wuta ne. Wa humur rafida wal jahmiyya, su ne rafidawa yan shi'a masu zagin sahabbai, wal jahmiya, da ashabu Jaham ibn Safwan, Jaham ibn Safwan wanda ba su yadda da kaddara ba. Wa bi sababin rafida hadasa shirku, ta sanadiyar shi'anci shirka ta faru a cikin al'umma ba iyaka, wa ibadatul quburi, da bautar kaburbura. Wa huwa awwalu man bana alaihi almasajid, wa hum awwalu man bana alaiha almasajid. Kuma a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan shi'a su suka fara gine-gine a cikin makabarta. Shi yasa a yau ko dan shi'an Najeriya ne, ka je ka ga yadda suke kabari, ba irin yadda sauran musulmi suke ba. Suna su 100% irin na Kiristoci ne. Za a yi tiling, a kawo wasu fulawoyi a sa, a yi rumfa, a yi kaza. Su suka fara wannan sharrin. Daga baya sufaye suke kwaikwaye su a fakaice, sannan su sa a cikin akwati. Su gawarsu ma ba sa ɗaukata a makara. 'Yan shi'a a akwati irin yadda Kiristoci suke, haka suke ɗaukar gawa. Da haka su suka fara shigo mana da wannan sharrin. Sai kuma aka samu wasu suke bin su a hankali, a yi wa kabarin filasta, zuwa ɗan sa masa signboard. Wannan duk asali daga Kiristanci ne, Kiristoci suke wannan. Ko a tara wa kabari ƙasa ya him, ka gani ya yi tudu. Duk wannan ba musulunci ba ne, manzo Allah ya hana. الثانية عشر، مسألة تقوم شابيو، ما بلي به صلى الله عليه وسلم من شدة الفزع، abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shi don ya ɗaukaka darajarsa, ya ƙara masa matsayi, na jin raɗaɗi a yayin fitar rai, wanda wannan yana daga cikin ɗaukakan matsayi da daraja. Ba wai a yayin fitar ran ba, a yayin ciwo gabanin zuwan fitar rai. Mu gane akwai ciwo na jinya da ake yi, akwai kuma fitar rai. Fitar rai dukkan mumini, ba ma annabi ba, da sauƙi ransa yake fita. Shine Allah ya ce wan nashitati nashda. Allah ya yi rantsuwa da yadda yake karɓar ran mumini cikin nishaɗi. Shi yasa wani muminin zaka ga ya rasu yana fara'a. To amma kafin a kai ga karɓar ran akwai jinya. Ita kuma wannan jinyar hikimarta, duk wani laifi da kai kake da shi a matsayinka na mumini, Allah ya gama wanke ka, ka shiga lahira empty, ba laifi. In kuma mutumin da baya laifi ne kamar annabawa, a daɗa ƙara musu matsayi da daraja. Ina fata an fahimta. Shi kwa kafiri ya sha zafin rashin lafiya Kuma a zo karɓar rai a tsananta masa, wannazi'ati garqa, a fusga da ƙarfi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rashin lafiyar da yayi kafin ya bar duniya, ya ji zafin rashin lafiyar, kuma daman haka a rayuwarsa ya gaya mana, shi Allah yana jarraba bawa ne gwargwadon matsayinsa. Idan ka fi salihantaka a wajen Allah, to musibar da yake dora ma ta fi ta jigari-jigarin mutane, dan ladan ma in ya tashi baka daban ne. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amsalu fal amsal. Inna izamal jaza ma izamil bala, inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Duk waɗannan ka'idojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana su. To kaga wannan yake nuna maka darajarsa. Wannan ba yana nuna kamuna nawa annabi zato ba ne, bal yana daɗa tabbatar maka da cewa lallai shi ɗin na Allah ne. Ya faɗi abin kuma abin yayi me? Ya tabbata. To amma wanda yake da daddaudar zuciya, mugunya aniya, sai zo ya canja wa annabi magana, ya jujjuya ayoyin Qur'ani, ya jujjuya hadisai, saboda bai karanta a wajen malamai ba, bai sani ba, kuma shi gashi ba wahayi aka yi masa ba, amma kuma wanda aka yi wa wahayin da waɗanda aka karantar da su wahayin kuma yana ja in ja da su. Wanda wannan ɗabi'a ce ta jahilci, ɗabi'a ce ta kafirci. Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka billazina min dunihi alaysa Allahu wa yujadilu. Kafirai sukan yi jayayya da annabi akan abin da ya fi su sani. Kaga kai jayayya da annabi akan abin da ya faɗa, kai jayayya da sahabbai akan abin da suka fi ka sani, wannan ɗabi'a ce mummuna mara kyau. الثالثة عشر مسألة تقوم شاء ما أكرم به من الخلة, abin da aka girmama annabi da shi na matsayin badaɗai da Allah ya bashi, duk mun karanta a cikin karatu. الرابعة عشر مسألة تقوم شاء huɗu, التصريح بأنها أعلى من المحبة. Ƙololuwar bayani ya fito fili kan cewa kulla ta fi mahabba, badaɗai ya fi masoyi. الخامسة عشر مسألة تقوم شابير التصريح بأن الصديق الأفضل، بأن الصديق أفضل الصحابة. Batu ya fito karara cikin hadisi cewa Abubakar Siddiq shine mafificin sahabbai, domin manzo Allah ya ce walau kuntu muttakhizan khalilan lattakhadtu Ababakar. As-sadisata ashar mas'ala ta 16, al-isharatu ila khilafatihi, kamar wannan yana nuni ne zuwa ga Abubakar shi zai zama halifa bayan annabi, kuma hakan ne ya faru, domin shi Allah yakan sa mafifici ne ya jagoranci al'umma bayan annabinta. To tunda ya sa Abubakar, ya nuna Abubakar din shine wa shi yafi kowa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.